Kuma ki dan samu kina da wata sana'ar da abu ka shigo ki, to duk abin da ba a samu yayi miki ba, ke kuma sai ki tunwaye. So da yawa mace ta ƙara gyara zaman gidan mijinta, domin mi duk abin da ya shahe ta za ta yi ƙoƙari ta gyara, ba dole sai da kuɗi da yawa ba.
Jama'a barka da wannan lokacin, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Tashar Baraya Communication muke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Ina tare da Abdulaziz Asada, wanda aka fi sani da Mr. Kunya, ɗaya daga cikin masu sai da kayayyakin mata na gyaran aure a jihar Sokoto, wanda ke da mazauni a babbar kasuwar jihar Sokoto, ƙofar 'yan manja, kusa ga ofishin Civil Defense da ke kasuwar. Abdulaziz Asada Mr. Kunya, wanda ya bayyana irin kasuwancin da yake yi da suka shafi kayayyakin mata na gyaran aure.
Sunana Abdulaziz Muhammad Asada, wanda an kai sani da Mr. Kunya insha Allah. To muna sai da hajoji na irin waɗanda aka ce ma kayan koli ko kuma ce irin kaya na hakin mai haka. Kaya na gyaran gida hakan ga kama da maza da mata insha Allah. To yanayi na dai na kaya abin da ya shahi har kayan an ce ta cikin gida, mu'amala tsakanin mata da maza, wanda suna buƙata tsakanin su mata su gyara kansu, haka ma su ma mazan su gyara kansu domin ƙara gyara dangantaka ta mu'amala da kuma zama gida na aure yadda ya kamata, wanda kayayyakin sun ƙunshi mata da kuma maza, kowa yana iya ila hulɗa da wa'in kayan insha Allah. Alhamdulillahi, ka san kowace irin sana'a ba ta rasa ire-iren wa'annan abubuwan. Wasu za su iya yadda kai tsaye, wasu ba su yadda kai tsaye, amma mu alhamdulillah muna mai yaƙini wayannan abubuwan da muka sai su a gurguru mutane suna ganin alfanun su, su kuma suna ganin amfanin su. Dan idan har babu wani alfanu ko babu wani amfani, to ba za su sayi ba. Ka ko ga mu suna muna sayi, suna muna sayi, ana sayi gare mu, kuma ita ta sana'ar mu ta yau da gobe. Ka ko ga ba za mu ci ba ta da alfanu ba, tana alfanu tun da mutane suna sayi, ko mu ko muna sai musu, kuma suna ganin amfanin abin da suka sayi. So da yawa tsafta tana iya lalata abin da ya shahi zamantakewa ta aure. Duk lokacin da ba a tsaftace abubuwa, ba tsaftar jiki ba da tatuwahi da sauransu, akwai wuraren da dole suna da buƙatar a tsaftace su domin ƙara gyara mu'amala ta aure, ba mazan ba, ba matan ba, kowa na da buƙatar ya ƙara tsaftace kai ne kuma ya gyara kai ne domin gamsar da kowane daga ciki. Don haƙƙi na mace ta gamsar da mijinta, shi kuma haƙƙi na namiji ya gamsar da iyali ne insha Allah. Mace ko da yaushe ta kasance mai tsafta, kuma a shi wa'annan wuraren suna da buƙatar ko da yaushe a ji a gusan musu da ƙazanta. Muna da sabulai waɗanda aka unhwani da su domin gusar da warin gaba da sauransu. Kai ko da mace takan kama tana iya hitar da wasu cututtuka ko wararen ruwa suna hito mata, to muna da magunguna waɗanda aka amfani da su domin tsaftacewa da kuma gyarawa. Rashin tsaftacewa da gyara su da yawa ire-iren waɗannan matsalolin sai haga mata suna ta fuskantar ƙalubale gidajen mazajen su, zamana su ba su suna jin kunyar su zo su yi bayanin cewa ga abin da ka damu su domin a nema musu magani. Waɗannan magungunan insha Allah, waɗannan cututtukan da aka fama da su, to idan dai suka biɗi magani musamman ga irin mu, to gwargwado alhamdulillah ba alfahari ba, muna da shawarwari, muna da magunguna waɗanda idan har dai mace ta kiyaye ta yi amfani da su, to ire-iren waɗannan ba za su kila same ta ba, ko kuma kun same ta insha Allah za a samu waraka da yadda Allah. To alhamdulillah, ka san ko da yaushe idan an ka ce mace indai tana gidan miji, to babban shawarar da mu ba ta dan samu yar sana'ar da dan ta kaɗan samu wani abu na shigo ta. Ba a ce dole su komi da komi miji shi, in wani yana da halin yi ne gaba ɗai, wani ko bai da hali gaba ɗai. To ke kuma in kina da, domin ki ƙara gyara mu'amala ki, sai ki yi amfani da shi ki sai ma kanki, ko kuma ki ɗan samu kina da wata sana'ar da abu ka shigo ki, to duk abin da ba a samu yayi miki ba, ke kuma sai ki tunwaye. So da yawa mace ta ƙara gyara zaman gidan mijinta, domin mi duk abin da ya shahe ta za ta yi ƙoƙari ta gyara, ba dole sai da kuɗi da yawa ba. Akwai ƙananan kuɗi wanda za ka iya amfani da su domin ka gyara kanka. Muna kira da su matan ma, ba ma matan ɗaya ba har da maza, kowa shi gyara kai ne musamman dan a gyara ma'amala ta gidan aure. To akwai hanyoyin da muka bi domin sauƙaƙa hulɗa. Na farko muna da ƙila lambobin waya da suka iya tuntuɓar mu kai tsaye, waɗanda mu muna yin amfani da su domin su yi muna bayani tsakanin ƙila mai lalura da wanda zai bara maganin lalura. To insha Allah idan dai an samu fahimtar juna an kai cikakken bayani, to muna iya ba da magani domin a magance wannan. Ko kuma idan har ba ki iya samun mu direct, to sai ki samu wadda za ki iya ma bayani, ita kuma ta zo ta yi muna bayani.
Domin mu ba da shawarwari ko kuma haɗa muke irin magungunan da ya kamata ki yi amfani da su domin kauce ma irin waɗannan abubuwan. To ana iya samu na nan muke nan cikin babbar kasuwa ta jihar Sokoto, nan bayan ofishin Civil Defense, ƙofar 'yan manja, a layukan nan na da masu da kayan waya, wanda muna munike da wannan santa ta muna da shaguna TSTS. Insha Allah idan aka shigo nan an ka ce Abdulaziz Mr. Kunya, to insha Allah za a kawo mutum hauri na. Ko muna da lambobi waɗanda muka amfani da su ta lambobin gatta kwana, ana iya kiran mu ko kuma a turo mana da sako, muna yin WhatsApp da su da kuma duk wani abu da aka yi gwargwado na social media domin kila isar da sako da kuma tallata hajoji insha Allah. To ina amfani da Mr. Kunya Resource Center insha Allah. Eh, muna amfani da Mr. Kunya Resource Center insha Allah. Shi kamfanin, sunan kamfanin da muka amfani da shi musamman na haɗa magunguna na masu lalurori kala daban-daban na mata da hasu mazan kansu. To wannan muna da hanyoyi gaskiya waɗanda muka ba da saƙo ga wayanda ba nan suke ba. Akwai wayanda mun san wayanda muka iya ba sako kai tsaye su yi san musu da shi, wasu kuma mu sani ba, sai dai ta ga hanyar da aka samu ta lambar waya. Idan suka tuntuɓe ni suka yi muna magana, to sai su haɗu inda aka samu masu zuwa da nan zuwa can wuraren su. To mu kuma za mu yi ƙoƙari mu haɗa wayannan kayan, mu packaging ɗinsu, mu sa lambar mutum wadda mun kai amfani da ita. In an zo kuma sai a kira wannan a tabbatar da cewa mai kayan na ga tabbatar da cewa an ɗau kaya ne. Idan aka ji da su, to sai a kira shi a bashi. Duk faɗin Najeriya insha Allah babu inda ba mu iya tura kayayyaki, birane da ƙauyuka. Ko mu sani cewa haƙƙi na wanda ya rataya kan mu, wanda tun lokacin da ka zo neman aure aka baka, to za a faɗa ma ci da sha da sauran mu'amaloli, to da sun rataya kanka. Saboda haka wajibi na namiji ya kasance mai taimaka ma iyali ne ko da yaushe, wanda ya kasance ya danka biyan bukatun iyali ne, kuma duk abin da ya shahi biyan buƙata wanda ƙarhi bai yi jiki ba, to su yi ƙoƙari don Allah mu zanka sauke nauyoyin da Allah ya aza muna, saboda taimaka musu shi zai ba su damar su ci gaba da gyara jikinsu, tsaftace shi da sauran abubuwa da sauran 'yan bukatoci wayanda ka iya tasowa ko da mutum bai nan, to ana iya ayi su. A to alhamdulillah, su dai yanzu mata kila kusa in ce ji hankali duk da za a yi musu sun riga sun gana aikace, dan kowa ya san inda an kai a can baya, saɓanin yanzu abubuwa sun yi tsara sun tashi, yadda aka samu abubuwa musamman wasu marasa ƙarfi sun dai ga yadda aka wahala. Saboda haka su yi ƙara yin karatun ta natsu domin cewa su ga cewa an gudu tare an tsira tare, dan mata da miji babu abin da a tsakanin su illa rufa ma juna asiri. A nan gida muna da ƙungiya ta masu matasa masu sai da kayan mata ta jihar Sokoto, wadda gwargwaro wannan ƙungiya tana kila kula da abin da ya shafi harka masu buga kaya da sauransu. Lalle hakika wannan ƙungiya muna da ita ƙarƙashin jagorancin Alai Nasiru a Bankano, shine chairman. Na ƙarshe zan yi kira tsakanin maza da mata, kowa ya kasance mai gyara kai ne da kuma kila tsaftacewa da kuma ƙara ba juna ko na ɓangare dama. Duk lokacin da mutum yana da wata lalura, to je nemi magani domin samun waraka ga wannan. To a lambobin da za a iya samu na su ne 081 30 88 70 39, ko kuma lamba mu ta Airtel 080 26 67 12 67. Insha Allah waɗannan lambobin su za a iya samu. Alhamdulillah, muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya bisa ga ci gaban da muka samu da kuma fahimtar mu da mutane suka ƙara yi, musamman yanzu bisa ga inda an kaito, wayanda wasu ba su yadda da irin wayan magungunan da aka cewa ba na mata da na maza. To yanzu gaskiya mutane da dama sun yadda da su kuma sun shigo ana yi da su yanzu haka bisa ga bayanan da mun yi a kwanakin baya insha Allah. Ci gaban da muka samu dori inda an kaito mutum yana fama da lalura, to sai ya ɓoye kuma abin yana cutatar da shi. To amma yanzu mun ɗan fara samun kiraye-kiraye wanda ka kira tsakanin maza da mata su yi bayanin irin abubuwan da addamuwarsu, kuma bisa ga izinin Ubangiji da yadda te, idan kuma Allah ya samu ka taimaka musu da abin da ya shafi magunguna musamman na sanyi da abubuwan da aka fama kama da wanda ka zuwa ga iyali ne zama na kai tsaye ya inzali da sauransu. To gaskiya waɗannan mun ɗauki matakai Na ba da magani sosai game da waɗannan, kuma waɗanda sun fara amfani da magungunan kuma sun ga amfanin magungunan, ƙarshen ta ma yanzu ma sun fara jawo wasu. To ya danganta yadda yanayin matsala, yadda mutum ya daɗe da ita, saboda shi ita matsala dole a san matakin da ya kamata a fara ɗaukan mata sannu sannu na shan magani har Allah ya raba mutum da ita. Dan mutum bai yiwa a ce matsalar ta ɗan daɗe tana damun ka kai tsaye lokaci guda a ce ta tahi, amma dai an ka fara sha mata magunguna, to bisa ga izinin Ubangiji guda gadin canji dangane da abin da ya shahi wannan matsalar. Kuma waɗanda sun kai amfani su karan kansu ka ba waɗanda ba su yi amfani ba labari domin a samu ci gaba ga inda sun kai. To wayannan matsalolin da ka faruwa suna wasu suna da alaka da abin da ya shahi sanyi, basir da sauransu. To mu kuma muna da magunguna waɗanda ke yaƙi da wayannan cututtuka, kuma idan muna da kuma shawarwari da muka iya ba mutane wayanda idan muka haɗa musu magani za mu aza su kuma bisa ga shawarwari abubuwan da ya kamata su ɗora yi masu ƙara gina musu jiki, masu ƙara ba su kuzari, wayan kama da na ci da wayanda kuma aka sha da sauransu. Wannan insha Allah shi an matakan da aka ɗauka domin kau da wannan matsala. Alhamdulillah, wayannan matsalolin gaskiya mata suna fama da su, kuma wasu suna ɓoyewa, wasu kuma suna bayani, kuma insha Allah in an ka ba su magunguna kuma sai Allah shi raba su da wannan lalura. Za a ga wasu suna fama da ƙaiƙayin gaba, wasu na fama da hitar ruwa, wasu suna fama da wari da sauransu. To gaskiya akwai hanyoyi da kuma magunguna waɗanda muka haɗawa irin namu na gida da kuma waɗanda muka ba da mutum shawarwari yadda zai yi idan har ma bai kusa, ko kuma duk inda kake faɗin Najeriya insha Allah muna iya tura ma waɗannan magungunan waɗanda za a iya amfani da su. To abin da ka jawo su matsala ta abin da musamman ta ya shahi sanyi. Sanyi wanda ke shiga cikin jikin mutum, wanda mutum idan yana da wannan lalura ta sanyi, yau da gobe yau da gobe har shi fara haifar mai da ƙaiƙayi da kuma wari da kuma hitar da waɗannan farfarwa, wanda idan in ba a ɗauki mataki ba to kowane irin wuri shina iya kai mace. Kuma wannan lalurorin ba kasafai suna ta haddasa wasu abubuwa da bai dace a ce suna faruwa ba tsakanin kila mai gida da uwar gida, wanda waɗannan abubuwan suna kawo illoli da dama. Waɗannan matsalolin daga abin da ya shafi basir da kuma sanyi abu ne wanda idan ba a ɗaukan mai mataki, ba a sha mai magungunan da ya dace a sha mai, to sai shi ta haddasar da wasu matsaloli daban-daban, wanda ƙarƙashin wagga cibiyar tamu ta Mr. Kunya Research Center muna amfani da magunguna wayanda na gargajiya ne wayanda muke haɗawa ga masu buƙata wayanda da irin wayannan matsalolin domin cewa su samu waraka ga wannan matsalar tasu. Idan mutum na son ya magance wayannan matsaloli to ya tuntuɓe mu domin mu gaya mai hanyoyin da ya kamata a bi domin kawar da wannan matsala. Abu na biyu kuma insha Allah idan aka aza shi bisa ga magunguna ko kuma aka yi mai magani, to ya dage ya sha wannan magani bisa ga yadda an ka bashi ka'idar sha ne. Abu na uku, ya kasance mai bin dokoki ko kuma bin shawarwari wanda an ka haɗa mai, domin cewa shi mutum yana da kyau a ce ko da yaushe idan dai aka yi maganar iyali a ce ko da yaushe kai a gaba gaba wurin gamsashe su, saboda mi idan baka iya gamsar da iyalinka to gaskiya akwai matsala. Dama tun farko an riga an haɗa ma wannan haƙƙi ya rataya a kanka, to yana da kyau a ce wajibi ka kuma ka sauke shi insha Allah. Eh, akwai hanyoyi ta rangwanta ma mutane wanda idan muka saurari matsalar mutum za mu ga wani mataki ya kamata a aza mai, a aza shi bisa gare shi na magani, wanda ba za mu iya ba mutum magani ba kai tsaye ba tare da ya zo ya bayanin ba, ya ji an ji an saurari matsaloli ne domin a san ta yadda za a tunkara su. Kuma gwargwaro wannan cibiya tana da sauƙin magunguna, kuma insha Allah idan an sha su ana samun waraka. Kira na ga ko kuma in ce shawara ta ga 'yan uwa maza da mata ma'aurata, mu ƙara yin hankuri da juna. Amma dai a sani shi ciwo baya ɓoyuwa, dole a hito a baɗi magani domin cewa a magance wannan matsalar. Dan babu kamat a ce mutum ya kula da lahiya tai. Lahiya Hausa sukan ce uwar jiki. Kowa ya ci gaba da binciken lahiya tai, duk abin da an kasancewa ya taɓa lahiya to a yi ƙoƙari a gyara shi, saboda ita lahiya uwar jiki ce, wanda dot idan aka ce babu lahiya to babu wani abu da za a iya yi. Amma dai in ga lahiya to ita ta uwar jiki wanda da komi da shi na aka yi. Ƙarshe abin da zan kira ga 'yan uwana maza da mata shine su garzayo wannan santa tamu ta Mr. Kunya Research Center, wadda.
Da take da mazauni a nan cikin babbar kasuwar jihar Sokoto, wadda muke nan bayan ofis na Civil Defense kusa ga Suda, wanda wannan layin na yan waya, insha Allah duk wanda ya zo nan zai same mu. Ana iya samun mu ta lambar waya kamar haka: 081308870, sai kuma 39, 081 30 88 70 39 insha Allah. Kuma da ita ake samun mu ta WhatsApp ɗinmu. Duk wanda yake da kusa ga wanda yake nan sai nesa, insha Allah shi na iya muna magana ta wannan namba insha Allah.
Abdulaziz Asada kenan, Mr. Kunya, wanda ya ƙara bayyana irin yadda ya kamata a ce ma'aurata sun kula da jikinsu tare da tsaftace jikinsu. A nan shirin Ina Muka Dosa na wannan ranar ya kawo ƙarshe. A madadin kamfanin Baraya Communication Sokoto da ke yada shirarruwansa a shafin yanar gizo na YouTube channel da kuma Facebook. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.